والقبول في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Asabar 29 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau shekaru 1447, wanda ya daidai da 23 watan Agus 2025. Wannan shine majalisinmu na 13 cikin karatu. Yau za mu tashi inda malam yake a sunnatul ahadiyya, ko haka ne ba? قال المصنف رحمه الله تعالى: السنة الآحادية، sunna wadda take ahadiyya, wadda kuma wadda ana kiraye ta da ahad. Wannan ahad, ahadun, ahadun, al-ahadiyyah, wannan nisba kai kamar ka ce fardun, ka ce fardiyatun. Tarifu khabar al-ahad. Farko malam ya ce tarifi na khabar ko kuma hadisi wadda yake ahad. Huwa shine al-khabar alladhi lam yablugh, hadisin da bai kai ba hadda tawatur, matakin mutawatir. Hadisin da bai kai matakin mutawatir ba shine hadisi ahad. Kenan hadisai a jimillance an kasa su gidaje biyu: hadisi mutawatir da hadisi ahad. Sai ya ce wa huwa, shi ahad, muqassamun, da munqasimun shi zai fi ko wala yi halin da muqassamun an karkasa shi. In ka ce munqasimun, ya karkasu ila thalathati aqsam, zuwa ga kasoshi guda uku. Na farko al-mashhur, na biyu al-aziz, na uku shine al-gharibu. To al-mashhur wa huwa shine hadisin da ma wa huwa ma shine hadisin da lahu thalathatu turuq, yana da hanyoyi guda uku, fa akthar, ko kuma sama da uku, ma lam yablugh hadda tawatur, muddin bai kai matakin mutawatiri ba, wadda a sakankanin nan ne ake kawo maganan mustafid. Kaga kenan a samu sahabbai guda uku ko sama da uku su karɓa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan silsilan kuma bata yanku ba har a zo a samu hadisin cikin maraji wanda yake na hadisai. In ji wannan bayanin ba? Sannan na biyu wal aziz ma lahu tariqani, hadisin da yake da hanyoyi guda biyu. Wadda wannan matsala ne sananne ba, wannan fard mutlaq da fard nisbi da sauransu, wannan in ka je can za su yi maka bayani dalla dalla, amma wannan ru'usul aqlam ne. Tariqani, hanyoyi biyu, ma'ana a samu sahabbai guda biyu sun karɓa daga ma'aiki sallam, kuma wannan silsilan bata yanku ba, wannan sahabin ma akwai tabi'an da suka ji, su ma akwai, su ma akwai. Haka na wannan sahabin ma haka ya zama shi ma daban, wannan ma daban. Saboda wani lokacin hadisi zaka samu sahabbai guda biyu ne, amma sai ka zo zaka tarar wani cikin tabawul atba, cikin tabaqat din wani tabaka zaka zo ka tarar mutum ɗaya ne ya karɓa daga gurare guda biyu, kuma sai daga shidin abin ya farfasu. Kaga wannan fard ne yayi, haka ne ba? Fard ne nisbi, wadda fard mutlaq da fard nisbi, wannan abu ne wadda yake sananne. Sannan wal gharib, hadisi gharib ma lahu tariqun wahid, hadisi wadda yake isnadin sa ɗaya ne tilo, an samu hanya ɗaya ne tak. To wannan shine hadisi ahad. Sun ce ahad suna nufin mutanen da suka rawaita hadisin ba su da yawa, shine abin da suke nufi da ahad. Kuma wannan magana akan ahad min haythu al-istidlal, ga masail da malam zai dinga kawowa, shin babin ma ta'ammu bihi balwa, mas'ala aqdiyya, shin za a kafa hujja da hadisi ahad ko ba za a kafa? Wannan duka abu ne wanda yake mustahdath ne, daga baya ne aka same su. Asali da su hadisi karbabbe ne, A yi aiki da shi, ba karbabbe ba, shi kenan. Amma daga baya su Abu Ali al-Jubba'i da sauransu su ne waɗanda suka bankado wannan rikicin. Shine sai abin ya zo ya shiga cikin ilimin mustalah hadis da shi ilimin usul fiqh. Ana tattaunawa sai a ce to hadisi ahad yaya za a kafa hujja da shi gurin matsalan da ta shafi aqida, ko ba za a kafa hujja da shi ba da sauransu. Wannan kawai mutum zai karanta ne saboda abin da yake ya zo cikin littattafan, shine sai mutum ya karanta. Sannan ya ce hukmul amali bi khabaril wahid. Kaji hukmul amal, hukuncin yin aiki bi khabaril wahid da hadisi wanda yake ahad. Kar mutum ya kalli inda suke cewa wahid ɗin. Kar ka kalli wahid ka ce mutum ɗaya, ahad da suke nufi fa. In sun ce khabarul wahidi ya karkasu kashi uku ne kamar yadda muka karanta, mashhur da aziz da gharib, duka shine khabarul wahid ɗin. Shine abin da suke nufi da khabarul wahid. Karkace hadisi mai hanya ɗaya. Hukumul amali bi khabarul wahid shine matsayin mutum ya ce a'a, to ai larabcin ba haka ba, la mushahata fil istilah. Wannan istilahi ne, wannan istilahi ne. Yana da kyau mutum ya fahimci istilahat, wadda yanzu in ka koma littattafan fiqh, mustalahatul fiqh al-maliki, mustalahatul fiqh al-hanafi, mustalahatul fiqh al-hanbali, mustalahatul fiqh shafi'i, duka an yi rubutu akai. Saboda in kana karanta sai kaga in sun yi magana ka gane cewa waɗannan fa in mazhabi kaza ne. Ya kaga abubuwa mutasha'iba ne. Sai mala ya ce zahaba jumhurul usuliyyin, mafiya yawan malaman usul sun tafi ila wujubil amali bi khabaril wahidi, akan wajibcin aiki da hadisi ahad. Hadisi ahad inda ya tabbata to dole ne a yi aiki da shi. Wa daliluhu, dalilin su kuma, ko kuma dalilin wajibcin aiki da ahad, alkitabu was sunnatu wal ijma'. Alkitab, Qur'ani ya nuna haka, as-sunna, hadisi ya nuna haka, wal ijma' kuma ijma'in malamai ma ya nuna haka kenan. Na farko, min alkitab, daga cikin alqur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, haka ne ko? Ya ku waɗanda kuka yi imani ko kuma suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, a wata qira kuma mutawatira fatathabbatu, haka ne ko? Fatabayyanu, fatathabbatu, duka abin da suke nuna ku yi bincike, ku yi hasashe. Kaga anan ya ce wajhud dilalati, fuskan da suka dalilantu da ayan kenan, wajhul istidlal. To yaya aka yi suka kafa hujja da ayan nan gurin kasantuwan hadisi ahad yuhtajju bihi din? Mun nan shine wajhul istidlal. Ka san wani lokacin mutum zai kawo aya ko hadisi ya ce mashi hadisin daidai ne, ayan akwai shi, wannan shine fassaran, amma inda ka kawo ba gurin shi ba. Kaga wannan wajhul istidlal din bai yi ba. Wajhu ad-dalala anna Allah, Allah madaukin sarki, amara, yayi umarni bit tathabbut, a bincika a tabbatar, fi khabaril fasiqi, inda mutum fasiki ne yazo ya bada labari to a sai a yi bincike a duba. Wal illatu, illan da yasa ko illan da ta sa aka ce a yi bincike a yi hasashe, hiya al fisq, shine fasikancin. Fa fuhima, sai aka fahimci, minhu, daga ayan, annal adla, adali, maqbulul khabar, to labarin shi karbabbe ne. Wannan da mun yi magana akan wannan ko? Wannan mafhumul mukhalafa ko? Haka ne, min tariqatil mafhum ne. Tunda dai an ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyana, in fasiki ne yazo da labari to ku sai akwai bincike kenan. Ya nuna in ba fasiki ba kai tsaye za a karba maganin shi a kafa hujja da shi. Wannan shine fuskan da suka dalilantu da shi. Min as-sunnati, daga hadisi kuma, ma tawatara an nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya yadu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, min irsali ahad, gurin aika ɗaiɗaiku, irsalil ahad, aika ɗaiɗaiku mutum ɗaya, min as-sahabati, cikin sahabbai, Litabligh al-ahkam, gurin isar da hukunce. Falaula anna khabar al-wahid hujja, in ba dai dan saboda shi labarin mutum da ya hujja yake ba, maktafa bihi, annabi da bai wadatu da aika mutum ɗaya ba. Shine malam ce da a ce mutum ɗaya in yi ba da labari ba zai zama hujja ba, da annabi ya aika mutum sama da ɗaya, saboda la yajuzu ta'khirul bayani an waqti haja. Haka ne ba? Kaga ma'aikin sallam zai yi bayani ko kuma a aikace zai nuna mutane fa ɗaya ba zai yiwu ba. Kaga wasu gurare shahidaka wal yamin da sauransu. Kaga in dai shaida ne akwai shari'a bayanin da yayi. In kuma mutane ne aka rasa shaidu, rantsuwa za a yi, kuma mutum nawa ake nema, rantsuwa guda nawa, duka an yi bayani ba. Kaga nan ma da a ce hukunci ne za a kai, in an je an karantar da su sun ki karɓa, in sun ki, kaga da a ce khabarul wahidi ba dalili ba, to tun da dai mutum ɗaya ne ya kai sun ki karɓa, sun ce ƙarya ne, tun da kai mutum ɗaya ne ba za mu yadda ba, kenan suna da dalili, suna da hujja. Haka ne ba? Amma dai in dai mutum ɗayan nan ya je ya ba su labari, ya karantar da su, ya musu wazi, sun ki karɓa, kamar yadda Annabi Yunus da sauransu duka su kaɗai ne, Ma'aikin sallama shi kaɗai ne Allah ya aika, mutum ɗaya ya zo ya ba da labari. In an ki karɓa, to Allah zai kama mutane saboda ƙin karɓan wannan abin da aka karanta da su. Kaga kenan wannan shi ma wajhu ne na istidlal daga aiki aikin da Ma'aikin sallam yake yi. Sannan malam ya ce khabarul wahid, shi hadisi ahad, lahu suratani, yana da surori guda biyu. Na'am. Ya rajul ma ya subhanallah. To, lahu suratani na akwai abin duba. Na akwai abin duba. Yace lahu suratani, yana da fuskoki guda biyu ba? Haka ne ba? Taratan tati mujarradatan anil qara'in. Kyauta a nan ne za a tsaya. Sai adrakan wa taratan ta'ti muhtaffatan bil qara'in. Sannan ma yufiduhu khabarul wahidi, a ƙarƙashin wannan ne bayanan za su bi baya. Mun ji wannan? Yawa kana nan ne? Yawa ban ganka ba. To mun ji wannan? To sai a lura da wannan. Shine khabarul wahid lahu suratani. Mun ji wannan? Sai a ce taratan ta'ti mujarradatan anil qara'in. Sai a ce kuma wa taratan ta'ti muhtaffatan bil qara'in. Wannan shine surori guda biyu. Sannan ma yufiduhu khabarul wahidi, a ƙarƙashin wannan ne bayanan za su bi baya. Mun ji wannan bayanin ba? To, surori guda biyu, taratan wani lokaci ta'ti hadisi ahad zai zo ne mujarradatan anil qara'ini, alhali a tubi take daga qarina. In an ce qarina, qarana ya hada, yaqrinu zai hada. Qarinatun kaman fa'ilatun ne, jalisun abu ne wanda ya abota da wani abu. Haka ne ba? Qarinatun akwai wani abun da ya hadu da hadisi wadda zai nuna i wannan hadisin fa yana da ƙarfi. Kaga wannan qarinan in an rasa hadisi ahad yakan zo babu qarina. Sai malam ya ce fahuna, to a nan gurin tufidu dhanna, za ta amfanar da zato ne, zato bisa ga tarifin da su suka yi. Mun karanta shi ba? Li'annar rawi, saboda shi mai riwaya, karfa ka ɗauka irin zato zunubin da Bahaushe yake faɗa. Mun ji wannan? Kar ka ɗauka irin wancan. Wannan zan wa zannu tajwizu mri'in amrayni murajjihan li ahadi al-amrayni shine. Mun ji wannan ba? Shine misali zaka je gurin malami zaka yi tambaya, malam, POS wannan halal ne ko haram? Ya ce maka eh to ni dai bisa ga hasashen da na yi POS wannan dai ina ganin ba matsala. Sabida sai ya bayanai. Yana da dalili, yana da hujja, me yayi ijtihadi ne yayi. Amma yana da aya inda aka ambaci POS? Babu, ba hadisi ko? Kaga wannan me yayi ijtihadi ne yayi.
Yana da wata waqi'a wadda take irin wannan mansusa? Babu. Ijtihadi ne yayi, to wannan su malaman usul fiqh sai su ce wannan zan ne, ba yaqin ba ne. Ayin yaqin ne, misali in mutum ya kashe mutum a kashe shi, me hujja? Ga aya. Kana da hujja? Ga aya qarara, qatlul amd al udwan. Kaga wannan yaqini ne aiko, amma wannan fatawan da aka bayar wannan zan suke cewa. Mun ji wannan bayanin ba? Fa huna tufidu dhann. Don haka ne wanda ka samu yaqini da wanda ka samu zanni, akwai inda suka yi tarayya ko babu? Akwai. Ina? Alqadr almushtarak. Na jawaz al-amal, kace wujub al-amal dai haka ne, amal din ne alqadr almushtarak din, kamar yadda ya faɗa, dole ne a yi aiki da su. Sun yi tarayya a nan, shi alladhi yufidu dhann da shi alladhi yufidu al-yaqina, duka biyu dole ne a yi aiki da su. Kaga mutum ya zo ya tambayi malam, ya ce, "Malam, wannan abin halal ne ko haram?" In dai malami ya kai mujtahidi ya ce mishi haram, to haramun ne ya yi aiki da abin, dole ne ya karɓa wannan fatawan ya yi aiki da ita. In ji wannan bayanin ba? Amma ina suka rabu gurin ƙarfi? Wannan yaƙini 100% haka yake, wannan kuma to zai yiwu ya zama fatawan kuskure ne. Kaga sun sha bamban a nan ai. Shine inda suke cewa yufidu zan ɗin. Shine wani in an ce hadisi yufidu zan, zai ce, "Kai, hadisi abin da annabi ya faɗa ana nufin wai zanni?" Kaji abin da suke faɗa? A'a, ka fahimci me suke nufi da zan. Duk da dai shi ma bai kamata a faɗa ba. Huna tufidu dhann li'anna kaji yufidu zanna ko yaqin, wannan zaka iya tunawa shi Ibn Hajar al-Asqalani cikin Nuzhatun Nazar, in ya zo yi dan bayani zai ce, to amma wannan ba mahallin shi ba ne. Zai ce maka wannan yufidu zannin ko yaqin, wannan ba aikin malaman hadisi ba, na usul ne ko? To kaga nan shine nan gurin shi. Li'anna rawi, saboda shi wanda ya rawaici hadisin, ghairu ma'sum, ba tsararre ba ne daga kuskure. Wa yajuzu alaihi al-khata, zai yi yayi kuskure. Wan nisyan, zai yi ya manta. Wa huwa, cewar yufidu zan, qaulul jumhur, shine abin da jumhur mafiya yawa suka tafi akai. Kama fil asli, kamar yadda ya zo cikin asalin littafin kenan, shi mai littafin ya kawo wannan bayani. Ka san wasu guraren akwai abubuwan da muka shafe, amma ka koma can za ka samu, saboda abin yana da tsawo ne. Wa qala ba'd min al-ajilla, wasu kuma cikin manya suka ce innahu tufidu al-yaqin. Sun ce a'a, hadisi ahad inda isnadin ya tabbata, sun ce yaqini ne 100%, abin ya tabbata, dole ai aiki da shi, banda aikin tabbacin sama yaqini ne. Sun ce tufidu al-yaqina. Minhum, daga cikin su akwai al-Karabisi daga cikin Shafi'iyya, haka kuma Ibn Khuwaiz Mandad ko Mindad cikin Malikiyya, da Dawud Zahiri, da Ibn Hazm, da Ibn al-Qayyim, da kuma wasu cikin malamai jama'a. Shine wa jama'a kenan da wasu. Wahtajju, suka kafa hujja
akan yufidul yaqina qa'ilina, alhali masu cewa inna al-amala bi dhann, aiki da zato, mazmumun, abu ne wanda yake da abu ne abun zargi, wala yajuzu al-amalu bihi, ba zai yi aiki da shi ba. Wal amalu bil ahad, amma ko aiki da hadisi ahad, wajibi, wajibi ne. Fa yufidu al-yaqin, saboda haka yaqini ne, ba zato ba ne. Ita yaya hadisin annabi za ka yi aiki da shi, dole ne ka yi aiki, in baka aiki ba za a kama ka, kuma ka ce yufidu zanna, in ce yufidu yaqina. Daga gurin ka ɗauka kai aiki da su ɗin, alkhilafu lafzi, gurin ka ɗauka kai aiki da su, wajibcin kai aiki da su, su da suke ce wannan da yufidul yaqina khilaf ɗin lafzi ne, gurin tilastawan ka ɗauke su kai aiki da su. Amma maganar lahu atharun ko laysa lahu atharun, wannan wani mas'ala ne daban shi. Bayanin saboda shi filu zanna ɗin ka zo babin su Hanafiya da sauransu,
ka ji gurin fard da wajib, kaga wannan athar ne yadda suke raba. Misali wani cikin Hanafiya Zai ce maka suratul Fatiha, karatun suratul Fatiha wajibi ne, zai ce kai ko? Su suna bambanta tsakanin fard da wajib ai. Abin da ya tabbata yaqini suna amfani da wajib. Ina ga haka ne. Abin da ya tabbata zanni sai su ce wannan fard, abin nan wajib ne, abin nan fard ne, abin nan yaqini shine fard, zanni shine wajib. In ban manta ba haka ne. Sun bambanta tsakanin biyu. Shine in mutum su a gurin su karatun Fatiha ko kun ce dole ne tilas kowa sai yayi ɗin nan, su a gurin su ƙarfin da suka bata bata kai ƙarfin da wasu suka bayar ba. Me yasa? Saboda zanni da yaqini din da aka kasa aka raba. Kaga amma da su din da waɗanda suka ce yaqini din gaba ɗayansu sun yi tarayya gurin dole ne a tabbatar da hadisin a yaki da shi. Mun ji wannan bayanin? Ka san wasu guraren za ka yi magana an sa ne ake ba wasu, saboda wani in yaji zai ce to ai wannan maganan ba haka ba ne, shi duk abin da ka faɗa daidai baya buƙatar wannan, a nan ka yi kuskure, shi wannan yake so. Mun ji wannan ba? Saboda haka su shi yasa ne wasu bayanan mutum zai yi. To Allah musta'an. To mun ji wannan bayanin ba? Na'am. Sannan wa taratan wani lokaci kuma tati muhtaffatan bil qara'in, ke tana kewaye, muhtaffatan tana a kewaye bil qara'in da qarina, qarinatun qara'in. To in dai ta zo muhtaffatan bil qara'in, kaga inda ya ce wa ma'anar qara'in ta'ti fi taliqi ma'a tamthil, haka ya ce ba? Haka ne ko? Ko a gurin ku babu wannan? Na'am? Babu ne? To ni a nawa akwai, nawan kafin naku kenan. To a gurin ku din taratan tati muhtaffatan bil qara'in, me ya ce wa huna yufidu lil yaqin, haka ne ko? Ma yufidu khabar al wahid? A'a. 37 ba a gaban al mabhath thamin al hadith al mursal, haka ne ba? Haka ne ko? Akwai bayani a guri ne? A'a, inda aka ce ma yufiduhu khabarul wahidi, akwai bayani a ƙarƙashin ne? Idan kuma akwai matsala kenan. Akwai ne ko babu? Na'am? Lahu suratani kawai sai aka ce al-mabhath thamin ko? Haka ne ba? Ban ji ba. Na'am? Wani bayani ne to mu gani.
يكون مجردا عن القرائن. والخلاف فيها على قولين.
Daga wannan an yakuna me? Muhtafan bil, kaga wannan abin nan ne takrar ne ai ko? To inda ya ce al-mabhath ath-thamin al-hadith al-mursal yana kusa ko yana nesa? Yana kusa ba? To bari mu takaita magana. Kaga nan taratan tati muhtafatan bil qaran, ai in kaga yadda ya kamata abin ya tafi, na farko tati mujarradatan anil qara'in, sai ifadatuha ya zo a hade da shi ba? Shi na kasa ma taratan tati muhtafatan bil qara'in, sai shi ma bayanin shi ya zo a hade da shi, amma kyauta sai a raba guda biyu. To shi in ta zo muhtafatan bil qara'in din, sun ce yufidu al yaqin, wannan shine abin da jumhur suka tafi akai. Mun ji wannan bayanin ba? Yawwa. Kaga wannan maganan an same ta gurin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma shi ya danganta wannan ga sahabbai da tabi'ai. Amma kuma akwai wadda sun ce yufidu zanna, al-Imam an-Nawawi yana cikin su. Mun ji wannan bayanin ba? Yawwa. Shine sai a abun nan wani majalisi daban wadda wasu za su yi, shine sai abin ya zo da abin nan a jari yake insha Allah ta'ala. To a nan inda ya ce qarina ko qara'in, mutum zai iya tunawa wanda ya karanta alfiya ta Suyuti ko alfiya ta Iraqi ko Tadribur Rawi da sauransu. Kaga inda Suyuti yake cewa marwiyu zaini fal Bukhari fama li Muslimin fama hawa shartahuma fa shartu awwalin ثان ثم ما كان على شرط فتى غيرهما. Kaga nan farko muttafaqun alaihi, tafarrada bihi al-Bukhari, tafarrada bihi Muslimun, shartu ash-shaykhayn, shartu al-Bukhari, shartu Muslimin, shartu ghayrihima. Kaga wannan abubuwa guda bakwai ba maratib. To me ake nufi da qarina? Abin da suke nufi da qarina abu ne wanda zai hadu da hadisin sai ka ce amma fa wannan hadisin ya fi wancan sabida wani abu ne na waje ba na ciki ba. Misali, hadisi ne ka zo ka tarar da hadisin cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Ahmad. Sai ka ce wannan hadisin dole ne ya aiki da shi saboda gashi muttafaqun alaihi ne. Yana nan cikin Tirmidhi, yana nan cikin Nasa'i, yana nan cikin Ahmad. Zuwan shi cikin waɗannan littattafan da isnadai mabambanta, wannan karina ne wadda ta hadu da hadisin za ta nuna fa wannan hadisin fa ƙarfin shi yafi na wadda ike hanyar shi ɗaya ko kuma an same shi cikin littafi guda ɗaya tilo. Mun ji wannan bayanin? Misali, hadisi ne ka je ka tarar da shi cikin Sunanu Tirmidhi, sannan wani hadisi ka zo ka tarar da shi cikin Kutubu Sitta da Musnad na Imam Ahmad da kuma wannan Muwatta na Imam Malik, sai kuma ka zo ka tarar hadisi guda biyu suna karo da juna, karo suke da juna. Kayi kayi ka hada hadisai guda biyun ka kasa. To lokacin da ka dira kan tarjihi ko wani lokaci za ka zo ka saya ne kawai akan wannan hadisin ya zo cikin littattafai kaza kaza kaza, saboda ƙarinan nan za mu rinjayar da wannan kan wannan saboda hanyoyin shi da waɗanda suka kawo shi suka fi yawa. Menene wannan ƙarina ne? Mun ji wannan bayanin ba? Shine inda ya ce marwayu zai ne zuwa ƙarshen shi, ba haka iska ba ne suka yi bayanin, akwai inda zai yi maka amfani musamman gurin tarjihi. To mun ji wannan bayanin ba? Yawwa, sai mu ma mu je kan al-mabhathu thamin, al-hadith al-mursal. Al-hadith al-mursal, hadisi wadda yake mursal. Ta'rifuhu, ta'rifinsa lughatan mushtaqqun, shi mursal ya tsagu, haka ne ko? Na sallake guri da yawa ne? Kaɗan ne ai ko? Yawwa. Ai ina ga shi wannan ma yufidu khabar al-wahid shine kare abin da muka bari ai. Shi ne ma mun yi bayani ba mu bari ba, amma mun yi bayani ba mu bari.
In dai mutum yana diploma ko digiri kam ya san irin wannan karatu. Ba ana maka lecturing ba. الحديث المرسل تعريفه تعريف لغة مشتق من الإرسال. An wato ya tsagu kuma an tsaga shi daga irsal ne. Wa huwa al-itlaq, shine sakewa. Wa ضده, kishiyan shi shine at-taqyid, saka qaid, saka abu qaidi ko kuma ka daura shi ya zama a harhade. To wannan shine kishiyan irsal. Daga rasul, wadda aka aika. To an aike shi ai zai bar gurin ya tafi, ba sa mai kaidi ba, an bar shi ai. In mutum ya ɗauki mutum ko kuma ya kama tufan shi, sai ce mishi arsilhu, ka bar shi ma. In ka ce arsilhu, ka bar shi, ai arsaltahu ba. To hadisin da an ce maka wani ne ya karanta gurin wani, shi ma gurin wani, shi ma gurin wani, shi wannan tabi'i ne, misali Sa'id ibn Musayyib saka manzon Allah. Shi ne sai mutum Sa'id ibn Musayyib ai bai haɗu da annabi ba. To ya aka yi? Kaga in
Ka ɗaura abin ko da jinjir ne, in ka zo nan ai akwai za ka samu rata ai, wanda ya kama kayan mutane ya bari da wanda aka aike shi da wannan duka sun an samu rata a tsakanin ai. Kaga wannan shi yasa sun ce mishi mursal ɗin. Mun ji wannan bayanin ba? Amma in ka daga ta saman kasan nan ba a samu komai ba, kawai a rataye fa. Kaga shi ma akwai sunan da ake kiran shi ba. To sai malam ya ce wajhul alaqa, fuska wadda fuskan alaka sakankanin, wato ko kuma dalilin da yasa aka kira shi da irsal din, annal mursala ko kuma annal mursila ismul fa'il ne, shi wadda ya irsalin Atlaqa al-isnada, ya bar isnadin ne, walam yuqayyidhu, bai saka mai qaidi ba, bi jami'i ruwatihi, da kawo masu riwayan gaba ɗaya. Wato bai saka wa hadisin qaidi da kawo masu riwayan gaba ɗayansu ba. Akwai waɗanda bai kawo ba. Kaga a nan ne sai suka cewa shi irin wannan hadisin mursal. Istilahan, a istilahin malaman hadisi kuma, yanqasimul mursalu, shi mursal ya kasu, ila qismaini, zuwa ga kasoshi guda biyu, bi'tibari al-mursili, gurin la'akari da wanda yayi irsalin. Kaga wa bismi fa'ili ghairi dhi thalathati ji wazn al-mudari'i, lakin awwalan ju'ila miman tudammu wa imma qabla akhirih fatahta sara isma maf'ulin. To arsala mazidu thulathi bi harfin wahidin ba. Don ka ce yursilu, sai ka cire ya'un nan ka saka mimun, mursilun, ka samu ismul fa'il. To misali, istilahan yanqasimu al-mursalu ila qismaini. Shi mursal, hadisi wadda yake isnadin sa mursal, ya karkasu ila qismaini, zuwa ga kasoshi guda biyu. Sai ya ce bi'tibaril mursili, gurin la'akari da wanda yayi irsalin. Ji wannan bayanin? Al'awwal, na farko, mursalus sahabi, mursal wadda yake na sahabi. Na biyu kuma mursalu ghairi sahabi, mursal wadda yake ba na sahabi ba. Wa idha utliqa al-mursalu, in an yi itlaqin mursal, fal muradu bihi thani, in ba a saka kaidi ba to abin da ake nufi shine na biyu. Na biyu din wanne ne kenan? Mursalu ghairi sahabi. Mun ji wannan bayanin? Shine wa idha utliqa al-mursal, an yi itlaqi an ce wannan hadisi mursal ne, fal muradu bihi thani, mala ce to abin da ake nufi na biyu ne, mursal wanda yake ba na sahabi ba, ma'ana ba sahabi ba ne yayi irsalin. Awwalan, na farko, mursalus sahabi, mursal wanda yake na sahabi. Tarifuhu ma rawahu sahabiyu, shine hadisin da sahabi ya ruwaice shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga ma'aiki sallam, ya ce daga ma'aiki, biwasita, da rata kenan, shi da annabi akwai wani, biwasitati rawin, haka ne ko? Gurin shigan wani mai riwaya tsakaninsu, lam yusarrih bihi, shi sahabin bai ambace shi ba. In ka ce lam yusarrih bihi, to su masu riwayan, amma wannan lam yusarrih bihi ne, shi sahabin bai ce daga wane ba. Misali Ibn Umar, al-abadilatul arba'a, waɗannan musamman Ibn Umar, shi kaga ƙarami ne cikin sahabbai, amma ya zo yayi ilimi, to ya ruwaici hadisai da yawa daga sahabbai waɗanda suke manyan. Amma in ya tashi ba zai ambaci sunan sahabban ba, sai ya ce daga annabi. Kaga wannan irsal ne na sahabi, akan shi ne ke magana. Sai malam ya ce wa qarinatu zalika, abin da zai hadu mu gane cewa wannan sahabin yayi irsalin, an yuhaddisa sahabiyu, sahabi ya ruwaici hadisi, an amrin, akan wani al'amarin da lam yashhadhu, shi bai ma halarci al'amarin ba. Misali sai da abin ya faru tukuna ma aka haife shi, daga baya ya girma ya zo kuma ya ba da labari ya ce manzon sallam ya ce. Kaga wannan kai ka san cewa wannan sahabin ba shi ba ne ya ji labarin daga annabi. Ka an yuhaddisa, kamar misali ba da labari, an amrin hasala, wani al'amarin da ya faru bi Makka, a garin Makka, wa huwa madaniyun, shi kuma dan garin Madina ne, bai taba zuwa can ba. Kenan a lokacin kila shi ƙarami ne, bai je can ba, abin ya faru a can, har misali har annabi ya rasu, sai da bayan annabi ya rasu kuna ma ya je can, za a samu haka. Au kana saghiran, ko kuma zai kasance shi ƙarami ne a lokacin. Aw ta'akhkhara islamuhu, ko kuma musuluncin shi ta jinkirta, kenan daga baya ne ya musulunta. Shine wannan malam ya baka kanikanci na yaya suke yi su gane wannan hadisi sahabi yayi irsali. Kaga asali as-sahabatu kulluhum udulun ba, amma duk da haka malaman hadisi, saboda at-tathabbutu inda riwaya, ba za su bari ba, za su ce wannan hadisin kaza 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 ne, sai su yi maka bayani. Hujjatuhu, haka ne? Haka ne ba?
Hujjiyatuhu ko? To wannan hujjatuhu da hujjiyatuhu wannan, shin kana karanta littattafan usul, manya-manyan malamai su Shahul Islam da sauransu, gurin hujjiyatuhu suna amfani da hujjatuhu wani lokacin. Wani lokacin suna amfani. Amma cewar ko kuma amfani da hujjatuhu a madadin hujjiyatuhu laysa bi daqiqin. Ko kuma kace fihi tasamuhun kawai. Kace fihi tasahumun. Saboda Ibn al-Jinni cikin khasa'is din shi ya ce, a inda yake bayani akan ziyadat na ya'un nisba, sai ce min dhalika aidan, daga wannan kuma ziyadatuhum hadhihi al-ya, kara wannan ya'un da suke yi li ghairi nisba, ba saboda nisba ba, suna kawo wannan ya na irin wannan hujjiyatun nan. Wa dhalika, wannan ka qawlihim, kaman faɗin su, al-insaniyatu wal hayawaniyatu wal aqlaniyatu, ay kaunu shay'i kadhalika, kasanton abun irin wannan kenan, ay ifadatu ma'anal kauni ala sifa kenan, kasantuwan wannan abun siffan akwai tare da shi, shine abin da suke nufi. Saboda alhujjatu shine dalilin, alhujjiyatu kasantuwan dalilin hujja ne karbabbe, kasantuwan dalilin yana da siffa na i dalili ne karbabbe. Wannan shine hujjiya, abin da ake nufi da shi. Mun ji wannan bayanin ba? Shi saboda haka wannan inda wani zai ce hujja badal hujjiya, wannan akwai ta samu a ciki. Sannan hujjiyatuhu, kasantuwan shi dalili ne karbabbe kenan, yaya za a kafa hujja ne da shi hadisi mursal, ko kuma shi hadisi mursal hujja ne, yana da siffa ta ishi hujja ne, ko shi ba hujja ba ne? Mursalus sahabi, inda irsalin na sahabi ne, hujjatun, wannan hujja ne. Lianna sahabata kulluhum udulun, saboda sahabbai dukan su adalai ne.
Saboda su wannan tazkiyar su ma Allah ya yi. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya la tasubbu ashabi. Ya hankali ya ja kunnen kowa gaba ɗaya. Saboda haka su tazkiyar su daga bakin ma'aikin sallam daga Alƙur'ani. Kuma kamar qala hadha al-qawl, kuma akwai wanda suka saba wannan magana. Wa huwa laysa bi shay'in, amma wannan magana nasu ba komai ba ne ba.
ثانيا, na biyu, mursal غير الصحابي, mursal wanda ke ba na sahabi ba. Ta'rifuhu ma rawahu, abun da ya rawaice shi annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aikin sallam, aw an sahabi, ko kuma daga sahabi daga manzon Allah, man lam yudrikuhuma, wadda bai hadu da su ba. Kaga wanda bai hadu da annabi ba, bai hadu da sahabin ba. Mutum da bai hadu da annabi ba sai shi daga annabi. Wanda bai hadu da sahabbai ba, ya ce daga sahabbai. Amma asali wanda bai hadu da annabi ba sallama, in ya ce ma'aiki sallam ya ce, to wannan shine. Sai malam ya ce, hada, kaga nan abu guda biyu ne ya hada. Wa hada, wannan huwal mashhuru, shine abin da ya shahara, shine riwaya wanda bai haɗu da sahabi ba, ko kuma wanda bai haɗu da annabi ba, ya hada guda biyu. Wannan shine wanda ya shahara inda al-fuqaha'i wal usuliyin, gurin malaman fiqh da malaman usul. Na biyu kuma, ma rawahu tabi'i, abin da tabi'i ya rawaice ta, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallam. Wa hada ta'rif, kenan abin da yake nufi tabi'i kai tsaye ce ma'aiki sallallahu alaihi ya ce. Wannan ta'rifin huwa al-mashhur, shine wanda ya shahara inda al-muhaddithin, gurin malaman hadisi. Wa ta'rif al-awwal, ta'rifi na farko, a'am, shi yafi gamewa, li'annahu yadkhulu fihi al-mu'allaq wal munqati' wal mu'dal, duka za su shiga ciki. Shine sai kai kace ta'riful usuliyin a'am wa ta'riful muhaddithin arbab as-sina'ati adaq. Sai ka faɗi haka kai ma. Saboda su arbab as-sina'a sun saya ne sun ba kowanne ɗaya suna. Sannan hujjiyatuhu, yaya kasanto shi hujja shi kuma na biyun. Ikhtalafa al-ulama, wa malamai sun yi saɓani, fi dhalika, akan wannan, ala qawlaini mashhuraini, ga maganganu guda biyu shahararru. Al-awwal, na farko, annahu hujja, mursal shi hujja ne sun ce. Wa huwa qawlu jumhur al-fuqaha wal usuliyin, shine abin da suka tafi kai. Cikin su akwai Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Ahmad. A wata riwaya, in kaga sun ce fi riwayati, kenan maganan shi biyu.
Maganan shi biyu ne. Fi riwayat al-mashhurati anhu, daga riwaya wadda ta shahara daga gare shi. Dalilin su kuma sun ce mai riwaya adali ne, siqatun, amintacce ne. Wal adlu thiqa, mutum wanda yake adali kuma amintacce, la yastajizu, ba zai yadda ba. Wannan daga ajaza yujizu, istajaza yastajizu ne, haka ne ko? La yastajizu nisbat al-khabar ila rasul sallama, ba zai yadda danganta wa ma'aikin sallam wani magana ba, wa ilzaman nasi bihi, tilasta mutane ga aiki da abin ba, illa idza thabatat indahu, sai ya tabbata a gurin shi adalatul wasita, adalcin ko kuma kasantuwan amintacce ne wadda yake shine rata tsakanin shi da ma'aikin sallama. Wa illa, in ko ba haka ba, kana qadhan fi adalatihi, ai zai zama aibantawa ne ga adalcin shi wannan mutumin, ko kuma ga adalcin shi wadda ba a san shi ba. Tunda kun ce ba za mu karɓa ba, kenan wannan qadhun fi adalatihi ne. Wa turida alaihi, sai malamai sun yi itiradi, sun yi raddi kenan. Yanar rawi, shi mai riwaya, qad yadhunnuhu adlan, shi da bai shafe shi zai ɗauke shi a matsayin shi adali ne. Wa huwa, amma shi wannan mutumin, laysa kadhalika, ba haka ba ne. Walau zakarahu, da ya ambaci sunan shi, la zakara ghayruhu ma fi, da wani koma bayan shi ya ambaci cewa ai wannan mutumin naka kaza ne. Mun ji wannan bayanin. Na biyu kuma, annahu laysa bi hujja, sun ce ba hujja ba ne hadisi mursal. Wa bihi qala Ahmad, kaji nan ko, fi riwayatin, Imam Ahmad ma yana da wannan magana haka, wa zahiriyya, haka kuma zahiriyya, wa kathirun min al-muhaddisin, da yawa cikin malaman hadisi, wala siyama al-mutaakhirin minhum, musamman wanda suke daga sun zo daga baya baya. Wa daliluhum, kuma dalilin su, ittisalus sanad, adalatu rawi, kasantuwan isnadin muttasil ne, da kuma adala na mai riwaya, shartun fi qabul al-khabar, sharadi ne na karɓan hadisi. Wa qad takhallafa fi al-mursal, amma hadisi mursal an rasa waɗannan guda biyu. Haka ne ko? To baka ma san shi ba, balle ka ce adali ne ko kuma wane ne wannan. Fasanad, to isnadin munqati'un, munqati ne, warrawi, mai riwaya, majhul, ba san shi ba. Wa istidlalul jumhur as-sabiq, dalilan tuwan jumhurin da ya gabata, fihi munaqasha, akwai abin dubawa da bincike, li dalili hadha fariq, saboda dalilin wannan tawagan, saboda dalilin da tawaga na biyu suka kawo ya ce. Wa sababun niza', abin da ya ja wannan cece kuce ko kuma sabanin, huwa al-bahth, shine bincike, fi qadiyatin asasiyya, akan wata mas'ala wadda take na tushe, wahiya hal rawi saqitu adlun am la, shi mai riwayan da aka rasa shi ɗin nan mutum ne adali amintacce ko a'a. Wa bi ibaratin ukhra, kace ihtimalu kauni saqiti ghairi sahabiyyin, wannan ala qabuli mursal as-sahabi qat'an. Lidhalika, sabida wannan, fa zahir, abin da yake a fili, annal mursala, shi hadisi mursal, yakhtalifu hukmuhu, ko lalle hukuncin shi zai sha bamban, bi itibaril mursil, gurin duban wane ne yayin irsalin. Fa minhu al maqbulu, a ciki akwai karbabbe, wa minhu al mardudu, akwai kuma wanda yake ba karbabbe ba da aka mayar. Fa in kana rawi, in ya kasance shi mai riwayan shine mursil din kenan, la yursilu illa an thiqat, baya yin irsali, baya shafe sunan mutum sai shi mutumin amintacce, ka Sa'id ibn al-Musayyib akhir al-mutaqaddimina, fa mursaluhu hujjatun, to mursal din shi hujja ne. Wannan a gurin Shafi'iyya. To a gurin ku, wa hadha alladhi dhakara al-musannif akwai ne ko a hashiya ne a sama ko? To wannan zai zama a hashiya ne, saboda abin da muka kawo a nan gurin ba, abin da malam ya kawo shi musannif din, laysa ala itlaqihi, ba mutlaq ba ne ba. Saboda kai in ka duba da kyau cikin maganar da Khatib al-Baghdadi yayi, da al-Imam an-Nawawi yayi, da al-Imam al-Baihaqi yayi, zai bayyanu gare ka shi maganar da Shafi'iyya suka yi, anna qawla Shafi'iyyati bi itlaq qabuli marasili Sa'idin, da cewa da suka yi mursal na Sa'id ibn al-Musayyib duka karbabbe ne, fihi nazarun, akwai abun duba. Wallazi hamala al-qa'ilina bi itlaq al-qabul, wannan magana yana da amfani gaskiya, saboda wannan fasila ce, wato zai raba gaddama, zai raba gaddama. Wallazi hamala al-qa'ilina bi itlaq al-qabul wa wallazi hamala al-qa'ilina, Kafin minti gaba yadda ma za mu saya. Wallazi hamala alqa'ilina bi itlaq alqabul, abin da yasa kun sa abin da za a yi ne wannan darasin mu na gaba mun zo za mu karanta shi mu fahimce shi da kyau saboda yana da amfani. Yanzu mun ce mun za mu karanta, lokacin ba zai ishe mu ba, kuma za mu shiga hakkin masu zuwa sallah kaɗai. Saboda haka mu tsaya nan, darasin mu na gaba in mun zo sai mu tashi daga inda malam ya ce wa hadha alladhi dhakarahu al-musannifu laysa ala itlaqihi, kuma wannan ya zama a hashiya. To abin da muka karanta dai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. اللهم يسر أمورنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار. يا عالم السر منا لا تكشف الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.